أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظر تأتي لنا بالزفر. إنوانا masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwana ‘yan ɗariƙar Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ‘yan uwana ‘yan faidar Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, manya da yara waɗanda suka zo daga nesa da kusa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika na farin ciki da samun halartar wannan bigire mai albarka, wanda irin waɗannan majalisu muka rasa, waɗanda za a dinga ke samu ana haɗuwa ‘yan uwan nan matasa muna ke zakarar da juna kan abin da muke kai. Domin shi tunatarwa aiki ne wanda Allah yake ɗorawa khiyar zaɓaɓɓu, sannan amsawa tana kuma kan muminai. Sharaɗin da Allah ya ba manzo Allah shine fazakir in nafa'atin zikira. Sai Allah ya ce to ba kowa ne zai karɓa ba, sayazakkaru man yakhsha ko wa yatajannabu hal ashqa. Shaqi shi zai guji tazkiri wa azantarwa, ko mumini shi zai karɓa. To hakika farin ciki sai ya rufe ni da waɗannan 'yan uwa na wannan unguwa da kewaye, almajiran Shehu Ibrahim suka haɗa kansu, la ilaha illallah. Da ina ɗan cike da damuwa, amma ganin Sayyidi ya kwance min zuciyata, alhamdulillah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Lallai bana kan ba mu haɗu ba. Alhamdulillah. To yan uwa, wannan abin da kuka ɗauko muhimmin al'amari ne, amma kuma ana da buƙatar kurzar zuciya, an fahimta, domin ta karɓi saƙo daga inda ya kamata ta karɓa. A kusa dai, ko mu musulmai ne, ko ba haka ba ne? Musulmai duka almajiran manzan Allah, ko? Sannan a format na tasawufu muna bin Maulana Sheikh Ahmad Attijani, zubinsa muke bi a matsayin tasawufu, a matsayin zauƙi, ko muna bin maulanmu sahibul faidatul Tijani radiyallahu anhu. To abin da nake son in ja hankalinmu shine, wato wannan dottijo Shehu Ibrahim, to bai ban mana komai ba, ko ya samu a dukkanin layin da idan muka saurara daga gurinsa to ba za a samu irin kiyasinmu ba ko a cikin akabirin tsoho. Irin sufin da ya mana kenan.
Idan aka ce wato musulmi wajibin shi ne ya karɓa ya shaida, sai kuma ya ci gaba daga matakin Islam zuwa matakin iman, ko daga matakin iman ya tafi zuwa matakin ihsan. To shugaba sallallahu alaihi wasallam zamaninsa ya yi mana nisa, sai dai asar, ko ba laifi ba ne, babu laifi riko da wani bawan Allah don ya sada ka da halarar Allah, wannan ba laifi ba ne bisa ittifaqi. Wala Allah kamar yadda aka yi tsalle aka duro akan abin da ya shafi ɗara'iku, an fahimce ni, aka laƙaba musu da bid'a, an fahimta? Sai ai annabi bai ba, ko a duk abin da ku annabi bai ba sunansa ɓata. Na ji daɗi da ya zama wannan shine shimfiɗa. Saboda haka ba wai ainihin mawdu'an zan tattauna ba, a'a shimfiɗar za mu zagaya, an fahimce ni. To kuma insha Allah nan gaba sai a rinka ɗauko masana ga irin su shehi suna zuwa suna fakke mana yadda al'amarin nan yake, ko ba haka ba ne? Gaya dai al'amari abin da Allah ya halicce ka yi shine ka buwa ka bi manzo Allah, ko? To duk abin da bai daidai da sharaɗin manzon Allah ba fa huwa bi raddun, ko? Wannan shine abin da Shehu Tijjani ya kafa mu a kai. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya cusa mu a kai. An fahimta? Mutane malaman suka ko ba ku ji sun soki ilmin tajawidi ba, ko maulana? Sun kuma dage ko bayan ba inda za ka ce musu ina annabi yayi su kawo maka, ko ba haka ba ne? Ya koyar da ilimin tajwidi babu. Sun soke shi? Ba su soki mazahibu ba bisa ittifaqi, ko maulana? To abin da suka manta maulana shine idan har larura ta sa a samar da mazahib, yawa afwan afwan afwan, idan larura ta sa a samar da mazahib na fiqhu, abin da ake ce musu jurisprudence, ko jurisprudence, aka samar da su kuma aka karɓa, ko ba mai suka, ko ba wani malami ma can ya ce shi ilimi guda biyu ne, al-ilmu ilmani, ilmul fiqhi lil adyan wa ilmul tibbi lil abdan, amma kuma sai manta da zuciya. Idan aka karɓi ilimin fiqhu dan a gyara ibada, ko to me zai sa a yi watsi da ilimin tasawufu dan a gyara zuciya da imani? Ta yaya aka yi malumman suka suka karɓi dukkanin abubuwan da suka zo daga baya? Don ku ji in gaya muku, rubuta hadisi ma ba a fara ba sai can, an ban manta ba, Musnad na Umar dan Abdul Aziz, sannan aka fara saukewa akan littafi, ko aka zo kuma aka yi wasu iliman a ƙarƙashi daga baya, ilmin istilahi ko ilimin jarhi da ta'adili, da an karɓi wayannan sunan su ulum, amma ba a yarda da ilimin ma'arifa na sanin Allah wanda shi ne farko ba. A wani ma yajibu alal mukallafi Tasihu me? Imanihi summa ma'rifatu ma yasulu bi fardul aini. In waya aka yi malaman suka suka karɓi tafsiri Maulana ko da majabaki. Ni dai ban san tafsirin da annabi ya duba ba, Jalalaini ne ko kuma Ibn Kasiri ne? Kuma ba a keɓanci wani wata da a cikinsa annabi yake sanar da mutane ƙur'ani ba. Suka karɓa ba da sunan bid'a ba, ko suka karɓi masabakar alƙur'ani ba da sunan bid'a ba. To ta ƙaƙa za a yi kuma a ce auradun da muke yi a ɗariƙar sufanci, waɗanda su waɗannan ɗuruk ɗin hanya ne waɗanda suka mana jagoranci musan Allah, wanda ba wata ibadar kowannen mu nan da za ta tashi sai ya san Allah. Ko ba haka ba ne? Ta'rifuni qabla an ta'buduni. Shi yasa shi ma malam ya gaya mana cewa awwalu ma yajibu 'alal mukallafi shine me? Tashihu imanihi. Farkon abin da yake wajaba kan mukallafi shine ya inganta imaninsa, ai ya san Allah. Ko ba haka ba ne? Ya tattara gaba ɗaya itiqadat su tabbata a cikin zuciyarsa, sannan in ya gaida Allah, Allah zai karɓa. Kun fahimta? To shin waɗannan ɗara'iq ɗin na sufanci da Allah ya kama na su, menene dalilin da ya sa malaman suka suka wuce su? Allah ya saka Maulan Musahibul Faida da alkhairi. Nakan kira mu duka mu koma kan koyarwarsa. Maulaya, na taɓa wani rubutu na ce ni da na Shehu Ibrahim na fi ƙarfin wani mutum ya yi mun gorin sunna. Wallahi kowaye ni da nake kan original ɗinta ma, ko ba fa fake ba, ko a cikin sunan dukansu a gaya min abin da ya fi zikiri. Akwai ciwon ya kai zikiri? Eh, cire wando ya kai zikiri? A cikin sunnonin dukkansu a gaya mun sunnar da tafi zikiri akwai? Nana Aisha bai tarwaita ta ce wallahi manzan Allah sallallahu kana yazkurullah fi jami'i ahyani. Ko manzan Allah yana ambatan Allah cikin dukkanin lokacinsa. Ko to ta ƙaƙa akai waɗancan abubuwan suka huce. Ku fahimce ni, yanzu wannan shimfiɗa ce, ku buɗe ido, ko ba haka ba ne? Wannan abin da zan muku a kansa aka ɗora tafiyar, shi za kuka ji magabata sun gagara. In kana so ka sani, duba Jawahirin Ma'ani. Ko ka san malaman suka sun yi raddi akan jam'i a zikiri, Shehu da ya musu babi guda, ka ƙara jin motsin su? Sahibul faida, ina son shi ba kuma na wasa da shi. Ina ma kamar in buɗe ƙwaƙwalen ku ɗura irin abin da nake ji. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, babu wani ɗaya da zai dungura goshinsa a kan ƙasa ya sujjada Allah ya karɓa sai bayan ya san Allah. To inda matsalar take, ko? Kuna jin kamar yaran sabo. Malam zan zo ma mu zauna, ya kamata a yi talhisin abubuwa. A samu Huliyatul Auliya, amma matasan nan talhisin da. A yi talhisin a buga da Hausa, tun da yanzu zamani ne na ragwanci. Ko ba haka ba ne? Jawahirul Ma'anin nan mu zo mu fassara shi a buga shi da Hausa. Sharif, Sharif dan annabi. Ko Maulana, abubuwan yana yi ma 'yan uwanmu nisa.
Ko ba haka ba ne? Ko bayan wata biyun ɗin nan sai ka ga ya yi mana nisa, ya kamata ko mu karɓa a hannun wa? A hannun Shehu. Ko ba haka ba ne? Shi ne za mu cika cika ko almajirai. To kuma wanda ya karɓa a hannun Shehu wallahi ba yadda za a yi. Ya aka yi da su Shehu a ciki? An cin musu? Ya aka yi da su na zangon bare wani? An cin musu? Eh? Ya aka yi da su kalan sauyi? An cin musu? Ya aka yi da su kafin gi? An cin musu? Eh? Wala Allah wani ma yanzu in ya zo ya ga irin adadin mutanen da suke amsa faira sai ya yi mamaki saboda matsatsai hanyar da aka yi. Ko Maulana, kamar abun ma ba zai zo ba, amma da yake gaskiya ne ba. To wannan hanya da muke kai tana mana jagoranci ne akan sanin Allah. Ko? Da samun kusanci da Allah, da samun kusanci da manzan Allah, wanda shi ne ainihin abin da Allah yake nema a gurin bawa. A cikin musulunci ake samun gida biyu, wannan munafukai ne ko wannan musulmai ne. To daga cikin musulman ake samun tarraƙi, wani ya zama mumini. Daga nan kuma sai ka kama hanya ka zama me? Ka zama muhsini. Daga bakin manzon Allah muka ji, ko ba haka ba ne ba? Akhbirni alal ihsan, ya ce me? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu. A mataki na biyu kenan. Da yawa mutane aka ce musu an ta'budallaha, sharadin ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu, da suke fara tunowa sallah. Ai sun takaita. Akwai abin da ba ibada ba ne? Bacci, zama, tashi, motsi, ci, sha, shiga ban ɗaki, fitowa, ko kallo, ji, gani, aure, haihuwa, akwai abin da ba ibada ba? To a cikin komai ya zama kamar kana ganin Allah, abin da ake so ka zo kenan. Ko? Shi sa can malam ya ce wal musalli yunaji rabba. Shi sa Shehu Ibrahim ya ce usalli amama al-haqqi jalla jalaluhu wa khalfi Imam al-Hashimi bi isa'i. Kai! Usalli amama al-haqqi jalla jalaluhu. Gani nan a Madina a shabbakin manzan Allah, ban je can gaba ba, sai na tsaya daura da Annabi Muhammad. Bi mamaki, ina sallah a gaban Allah. Wa khalfi Imam al-Hashimi bi isa'i, nan ina kuma wallahi ba kowa ba ne sai Annabi Muhammad. Sadaka wannan abin da kuka yi abu ne muhimmi, kuma ku dage a kansa. Sarki a dage, tunda na ga su malam su Sharif, to ko an kauce za a dawo. Ko dama ba wanda aka yi shi akan daidai, ko akwai wanda aka yi shi akan daidai? In ka haifi yaron ka kawai daga ya zo sa takalmi ya kaga ya sa hagu a dama. Shi haka yake, negative ake yin mutum. Ko abu biyu ake so, ko ka yaƙi nafsu, ka yaƙi ƙarinu, ka dawwama a cikin hubbu da zikiru, shine bayani. Salatan turaqina ila zikri. Mahabba ta baka ma'iya, zikiri ya cire ma hijabi. Ina fata kuna fahimta.
To na so shirya wannan shimfiɗa. Abin da ya kamata in ja hankalinku shine duk abin da ka ji an ce maka da shehu ne, ya kamata ka ji daɗinsa. Ko ya ba daidai? To ai dama kai baka sani ba, ko ka sani? Ba shehun ne ya sani ba? Ya ka tsaya ka karɓa daga gunsa. Amma idan ya zama za a ce maka shehu kai rejecting, a to baka cika ba. Ko? Akwai sahabin da ya ce ban san tukulluwar kabewa. Ran da na ji manzan Allah ya ce kai ne kamar ranar na juya. A lokacin na juya na jini ma ina son tukulluwar kabewar. Ko? Sadaka wannan ita ce shimfiɗa. Dukkanmu nan musulmai ne mu. Ko ba ga ba ne? Almajiran wa Shehu Tijjani da muka zaɓi. In aka ce ɗariƙ, an fahimta me bambancinta da mazhaba a garin kallon? Ai ɗariƙ mazhaba ne, ko ba haka ba ne? Ɗariƙ mazhaba ne. Me yasa ba a karɓi mazhaba a yadda ɗariƙ? Mazhaba hanyar da wane Maliku ya bi ya fahimci addini ko ya sauke shi, shine sai a ce an bi mazhabar Malik. Ko za a yi addini da irin abin da Imam Malik ya fassara mana daga ayoyin Alƙur'ani da hadisai, shine ma'ana sallah, azumi, zakka, hajji ko? To amma abin da ba su fahimta ba shine shi malam mai alali abin da ya ce maka shine ka fara zuwa gurin sufaye ka san Allah, awwalu ma yajibu alal mukallafi, sannan sai ka zo ka san, ko ba haka ba ne? Suma ma'rifatu ma yajibu bi fardu aini ka ahkami salati. To yaya aka yi su Maliku suka fassara mana addini yadda za mu yi sallah da ibada, a ce kuma su Shehu Tijjani, su Sidi Abdulkadir ba za su fassara mana addini akan yadda za mu yi itikadi mu san Allah ba? Ina fata ana bi na sawu da kafa. To wannan hanyoyin namu da aka kawo su, babu guda ɗaya da ta shaɓa da sharaɗi Muhammadi ko Maulana? Babu. Da yawa suna jin yaren sufanci kaman baƙo ko kaman babu shi a cikin asar. Ko Maulana, haka ake ji. Saboda ba a cika jinsu a cikin hadisan da muka fi karantawa a islamiyyunmu ba. Ko? Saboda malamanmu mu ba su mana wannan tarkizin ba. Amma je duba Hilyatul Auliya ka ji yadda ake zancen sufanci. Allah ya saka mu Abu Nu'aymin da alkhairi. Ko? Kai ka ce irin wa'annan hadisan ma babu su kwata-kwata. Ashe kwan akwai su. Sai dai me suka yi mana? Sun mana nisa. To in muna son mu shimfiɗa wa'annan abubuwan akan ka'idar su, shine sai mu kalli yaya magabata suka kafa su. Ko ba haka ba? Magabatanmu sun yi ƙoƙari. Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ko? Yanzu ba cewa aka yi a ce maka, wani ma sai ka ji ya ce maka, shin annabi ya yi Tijjaniya? Ko? In wai zai shiru ka bai ba. Ai, kaga baka gane ba. Ko ba haka ba ne? Ga Maulana yanzu ne muke cewa ai sunan abun wuridin Tijjaniya. Ko ba haka ba ne? Shi kuma ka'idar musulunci bai amfani da suna. Da me yake amfani? Da aiki. Ko ba haka ba ne? Yanzu ka muka ce suna na wali, ko? Yo, ai sai mu ji ka. Amma dole sai aikin ka ya cika sharaɗin wali kuma. Ko ba haka ba ne? Ko kuma suna na ɗan jami'a Bayero University, kuma baka zana JAMB ba, baka je ka yi registration ba, kai kawai lacca kake zuwa, ɗan jami'a ne kai? Ko ba haka ba ne? To ita wannan ɗariƙar tamu, shin tana da bakin? Ko? Shehu ya ce a cikin Ruhul Adab, nasihatun minni ila al-ikhwan faltumsiku tariqatan Tijjani. Ɗariƙi mahdil fadli wa ridwani usisa ne ala sunnati wal furqani. To ba a sallaka wannan sharadin ba. Duk abin da yake ciki har ma'arifa har kome, ai galibi ya zama dole yanzu a rinka tattauna menene ma'arifa a cikin yan uwa, saboda abin yana kubucewa na ciki da na waje, ko ba haka ba ne? A tattauna me ma'arifa a nan gurin za a tattauna me ma'arifa. An fahimce ni? Me tasu, me suluku, me hijabu, me duka ku sani. Ba wani abu da yake ba a cikin ƙa'ida yake ba muhammadiyya. An fahimce ni? Ai ƙa'idar Allah ma duka annabawa sai da ya ja su suka san shi. Faɗin Annabi Ibrahimu, inni zahibun ila rabbi sai hadini ko? Eh mana. Da aka zo kan manzon Allah ya aka ce, eh, me sahibul faida ya ce? Wama ضل الهاشمي وما غوى فصورة والنجم تلوا وتفخمي ترى ما هما لا إله إلا الله. Kun ni ma wata ran majzubin ne ba. Karanta za ka ga abin da ya hana ni bacci. Wama dalla al-hashimi wama gawa, ya ce annabi bai bata ba, bai kuma kauce ba iyaka ba. Fasurata wan najmi tulwan wa tafahami. Surar wan najmi je ka karanta ta ka fahimce ta. To tara ma amanan nau, a ciki za ka ga abin da ya hana ni bacci. Ya gaba ya ce tara manzaran hamal fu'adu bi hubbi fa yuslika al-laila wa maila wa tandami wa da'ajin wa hindin. Mana. To da aka zo kan manzo Allah, ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil summa dana. To nasa kenan. Fakana qaba qausaini, to nasa kenan. To abin yayi makai nauyi. Gashi sahabbai ne wanda annabi ya kokar da ruhinsu, amma su ma ba za su iya ɗauka ba. Fa'auha ila abdihi, to me? Eh, shehi kuma sai shi. To sai ka ji kaman ba irin wannan, gashi Qur'ani ne, ko ba haka ba ne ba? Daga ɗariƙar mu ɗariƙa ce, in ji Shehu Tijjani, wadda aka gina ta akan sunna da me? Da Qur'ani ko? To shi ke me a cikin ɗariƙar ko? A uziya ce ko? Allah ji ɗayan Shehu ɗaya da Bauchi yakan ce ma minhu ne ko ma laisa minhu ko? A uziya ce ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai me? Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Kana cewa ba wannan ma ka fita daga musulunci, ko ba haka ba ne? Sai me? An aka gama Fatiha, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To a hadisin Tabarani, a hadisin Tabarani, kuna ji na? In dai ba matsala ku bata haka. A hadisin Tabarani annabi ya ce duk wanda ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, za a gafarta zunubansa duka ko ya gudu abun yaki. Wannan sunna ce ko bid'a? Eh?
Salatul Fati. Ko ba haka ba ne? Ana aka fi tsalle. Ko? Ba akwai maudu'i na sana wannan ina ba da dunkulallun maudu'an ne. Ko ba haka ba ne? Dukkanmu nan almajiran Shehu ya kamata mu san wayannan saboda makami ne. Ko ba haka ba ne? Rashin makami ya sa a ritsa ɗan uwanmu sai ya bindiga saboda ba a bashi ba. Ko ba haka ba ne? In za a ritsa ni ka ce min annabi in na fara harba baiti ba sai ka gudu da kanka ba. Ko ba haka ba ne ba? A cikin lamarin manzo Allah? Ko? Saboda haka in aka ce maka salatul fati, ko? To sai su ce ai annabi bai salatul fati ba. Na'am, ko bai hana a yi ta ba. Ko ba haka ba ne? Ba annabi bai yi abu ba ne ba rigima. An fahimta? Annabi ya hana shi ne rigima. Ko ba haka ba ne ba? Maulana. Abin da suke cewa kawai shine ai annabi salati ibrahimi kawai. Ko? Nan ma ba su gane ba. Ba su gane ba. Ga dai malam. Abinda sahabbai suka ce, ko? Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai suka ce ya rasulullah, mun san yadda za mu maka sallama, ko? Amma yaya za mu yi maka salati a cikin sallah? Kun ji? A cikin sallah suke togacewa. Inda za ku san magana ta haka ne, ai akwai wasu kuma ruwayoyin na salatai da aka ruwaita daga Annabi Muhammadu. Ko ba haka ba ne? Amma da suka tambayi manzo Allah yaya za mu yi maka salati a cikin sallah? Sallama ne mun sani, amma ya za mu yi maka salati a cikin sallah? Sai ya koya musu salati ibrahimi. Da sallarka da tawa da ta shehi, ko? Ba salati ibrahimi muke yi ba a sallah a kan sallah? Ko salatul fati muke? Shehu Tijjani cewa ya mu ajiyar salati ibrahimi mu yi salatul fati? Ce wannan gurin ya zama muku jami'a, kuma ku yadda ku karɓa abin a yadda zai zo. Ina fata kun fahimta. Saboda sanin waɗannan abubuwan shine muhimmin abin da zai taimake ku a cikin tafiya. Har aje dama ai daga pre-nursery ake fara makaranta, ko? Sai ana ci gaba, ana ci gaba, ana ci gaba har aje. To ran da za mu zo maudu'in salati duk za ku ji waɗannan shubuhatu kuma a warware su. Salatin nabiyyil ummi a gurin wa muka same shi in ba gurin manzon Allah ba? Eh? Da wasu salatuta. To yanzu zaka gane akwai sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi waɗanda suka yi masu wa manzon Allah salati da irin sigar su. Shin su ma ba su san annabi ba ko su ma bid'a suka yi? Na riƙe daidai na Usman dan Affan da na Ali dan Abi Talib, ko? Ciki har da dahiyar madahuwa ce. An fahimta? To shikenan, salatul fatih nan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadun al-fatih lima ughliqa. Ba annabi ba ne? Eh? Wal khatim lima sabaqa. Nan ba ma Qur'ani ba ne? Eh? Nasirul haqqi bil haqqi. Duk ba annabi ba ne? Alhadi ila siratillahi almustaqim. Duk ba annabi ba ne? Wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Me aibi a cikin wannan duka? Babu ko? To sai hailala wanda ya ce babu ita ma ya fita daga musulunci. Wannan shine abin da ake yi a lazimi na safe ko da wazifa. Wannan sigar wazifa muka kawo ko? Amma lazimi ana yin istighfari ko da salatin annabi da me da kuma hailala. A cikin lazumin ma ga Shehu na safe da yamma an ce ka zaɓi salatin da ka ga dama ko da ba salatin fati ba. Haka ne maulana? Ashe kam akwai abin da ko na wajen ma ba su fahimta ba da yawa. Ko ba haka ba ne? To shi kenan sai mu zo, shin annabi sallallahu alaihi wasallam ai Yanzu in ka ce min annabi ya yi salati, zai ce ma a me kake so ka ce? Ko? Yadda ba za ka ji Allah ya yi sa'ayi da Safa da Marwa da jifan shedan ba, ko ka taba ji? Ko? Sai me yake yi? Sai me? To shi kuma haka annabi yake, kullum ibada yake, ba wancan. Ina fata kun gane. To ina za mu koya? Gurin sahabbai da tabi'ai da manya-manyan waliyai. To muna yin lazumin ne da safe da yamma. Ko? Kuma mu zauna.